Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila ba za ta aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza ba har sai ta samu jerin sunayen mutanen da Hamas za ta sako. Ƙungiyar Huti ta ƙasar Yemen ta ce ta kai harin makami mai linzami kan Isra'ila a yau Asabar. A Najeriya mutane 77 sun mutu bayan wata tankar mai ta kama da wuta a jihar Neja da ke yankin tsakiyar ƙasar. A filinmu na amsoshin takardun ku za ku ji hanyoyin da za a bi domin kaucewa afkuwar gobarar daji.
Idan ɗan adam ne ya samar da ita, to zai iya hanawa. Idan misali kamar yanzu a zancen masu shan taba haka, ana tafiya ana jefarwa, to kaga ya kamata mutane su lura.
To muna ɗauke da waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila ba za ta aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a Gaza ba har sai ta samu jerin sunayen mutanen da Hamas za ta sako. Kafofin yaɗa labaran Isra'ila dai sun wallafa jerin sunayen mutane 33 da za a sako a cikin makonni 6 na farko, amma ba a tabbatar da sahihancin rahoton ba. Ƙasar Masar wadda ke shiga tsakani ta ce Isra'ila za ta saki Falasɗinawa kusan 1,900 da take tsare da su, a inda za ta karɓo mutane 33 da Hamas ta yi garkuwa da su. Halin da ake ciki kuma, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-hare kusan 50 a duk faɗin Gaza a ranar Juma'a, inda ta ce ta kai hare-hare ne kan ƙungiyar Hamas da kuma ta Islamic Jihad. Cikin dare dai an kashe mutane biyar 'yan gida ɗaya a yankin Mawasi da ke kudancin Gaza. Ma'aikatar lafiyar Hamas ta ce sama da mutane 120 ne aka kashe a Gaza tun bayan sanar da yarjejeniyar tsagaita wuta. Ƙungiyar Houthi ta ƙasar Yemen ta ce ta kai har makami mai linzami kan Isra'ila a yau Asabar, wanda sojojin Isra'ila suka ce sun daƙile. Ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran ta yi kirarin cewa dakarunta na harin ma'aikatar tsaron Isra'ila ne da ke birnin Tel Aviv. Jim kaɗan bayan haka rundunar IDF ta sanar da cewa an harba wani makami mai linzami zuwa kudancin Isra'ila daga Yemen, wanda ta sanar da cewa ta daƙile. Mayaƙan na Huti ne sun ce za su haɗa hannu da waɗanda suka kira 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa idan har Isra'ila ta keta yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a Gaza. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomi a Najeriya sun ce mutane 77 sun mutu yayin da wasu 25 kuma suka jikkata lokacin da wata tankar mai ta kife ta kuma kama da wuta a jihar Neja da ke yankin tsakiyar ƙasar. An bayyana cewa motar ta kife ne wanda ya sa man fetur ɗin da take ɗauke da shi ya malale ya kuma kama da wuta.
Fuel tanker explosions are common in Nigeria. Last
Wakilin BBC ta ce fashewar tankar mai ba bakon al'amari bane a Najeriya. A watan Satumban da ya gabata akalla mutane 48 ne suka mutu a wani hadari makamancin wannan duk dai a jihar ta Neja. Donald Trump zai isa birnin Washington da yammacin yau domin gudanar da bukukuwan ƙarshen mako gabanin rantsar da shi a ranar Litinin. A wani ɓangare kuma dubban masu zanga-zangar adawa da Trump na yin tattaki a birnin na Washington a yau domin nuna adawa da manufofin gwamnatinsa mai jiran gado. Wannan matar ta bayyana dalilin da ya sa ta fito zanga-zangar.
I feel like everything's coming to a tipping point, and it's scary.
Ta ce ina ji kamar abubuwa sun ɗauko hanyar taɓarɓarewa kuma abin ban tsoro ne. Dukkanmu na fargabar abin da wannan gwamnatin za ta iya yi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, kuma za mu faro ne daga Najeriya, inda rahotanni ke cewa wata tankar man fetur ta kama da wuta inda ta fashe ta kuma kashe mutane 77 a jihar Neja da ke tsakiyar ƙasar. Ya zuwa yanzu dai an samu labarin cewa mutane 25 ne suka jikkata. Ga fasar rahoton wakilar BBC ta yammacin Afirka, Nkechi Ogbonna.
Tankar tana cike da man fetur ne a lokacin da ta yi haɗari a yankin ƙaramar hukumar Suleja ta jihar Naija. Bayan faduwar tankan ne kuma sai mutane suka yi tururuwa domin kwasar ganima, kuma nan take wuta ta tashi kuma tankar ta fashe, yayin da wuta da man fetur suka fallatsa zuwa sauran sassa. Hatsarin motar dakon man fetur ba bakon al'amari bane a Najeriya.
Domin ita ce hanyar da ake jigilar man zuwa sassan ƙasar, duk kuwa da haɗarin da ke tattare da hakan. A watan Satumban bara ma, wani haɗarin mai kama da wannan ya kashe mutane aƙalla 48 a jihar ta Naija, kuma wata ɗaya bayan nan, wani haɗarin tankar man ya kashe mutane fiye da 150 a jihar Jigawa da ke arewa maso yammacin Najeriya.
An gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fasar rahoton Nkechi Ogbonna. To yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku tare da Umaima Sani Abdulmumin.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. To a yau za mu buɗe shirin ne da tambayar farko da muka samu daga Fatima Audu da ta buƙaci mu tambaya mata masana me ake nufi da gobarar daji kuma me ke haifar da ita, sannan akwai hanyoyin kariya? To domin samun amsar wannan tambaya taki, abokin aiki na Haruna Ibrahim Kakangi ya tuntuɓi Farfesa Adamu Idris Tanko, wanda masanin muhalli ne da ke Jami'ar Bayero.
Gobarar daji dai, kamar yadda aka sani, gobara ce take tashi yawanci daga dazuka da muke da su, wanda ba gobara ce take faruwa ba daga gari. Za ka ga ba ɗan adam ne ke fararta ba, sai dai a wasu lokutan akan sami yanayin da ɗan adam ne zai fare ta. Akwai lokacin da ake ganin kamar tsawa take ita ke fararta, wani lokacin ko da irin kyastu haka da ake faɗi, shi ma yana iya sa gobara ta fara tashi. Sannan kuma a wasu yanayi, kamar yadda muka yi magana, ɗan adam zai iya sa gobara tashi, kamar mutane masu tafiya haka, wani lokaci suna ko da shan taba, ka jefa taba ta windo, a wani lokacin sai ta ruru, za ta iya kaiwa ga gobara.
To kamar abin da aka gani kwanakin nan, gobara a Los Angeles da ke Amurka wanda ya girgiza kusan duniya, shi me za a iya alakantawa da abin da ya haifar da wannan gobarar?
Wannan irin gobara da ta faru a Los Angeles, wasu sun danganta shi da bukukuwa da aka yi na sabuwar shekara, na shigowar sabuwar shekara, yadda aka yi kamar abin da ake kira fireworks.
Wato kamar wasan tartsatsin wuta kenan da aka yi na murnar shigowa sabuwar shekara.
Yau, domin wasu sun nuna cewa an sami yanayin da har aka kira su masu aikin, masu 'yan kwana-kwana suka kashe gobara, amma sai ake ganin watakila ba a gama kashe ta ba. To daga nan ta ruru, wanda ana ganin kamar ran 7 ga wata sai abin ya yi kamari. Kuma a shi wannan yanki na Los Angeles, kaga yanki ne na hamada, domin akwai ƙeƙashewa a gurin. To kuma wasu sai suka yi dogon bincike, suka duba cewa 'yan shekarun baya, kamar shekarar 2022, an sami yanayin da aka sami ruwa a wannan yankin, wanda wannan ruwa ya sa an sami tashin shuka masu yawa. To kuma shekarar 2024 sai aka sami ƙeƙashewa, wanda aka ga cewa gurin gaba ɗaya sai bushe. To wannan bushewar da kuma aka sami iska mai ƙarfi, wannan tartsatsin da aka samu sai ya zama tun da ya fara aka fara samun tashin wuta, sai ya zamana cewa yana hura wannan wuta. To sai ya zama har ya mafi ƙarfin yadda za a ce ai gashi a guri ɗaya ne, abin ya sha kan mutane.
To akwai wasu matakai da mutane za su iya ɗauka domin hana faruwar irin wannan gobara ta daji?
To, wato duk abin da idan ɗan adam ne yake ya samar da ita, to zai iya hanawa. Idan misali kamar yanzu a zancen masu shan taba haka, ana tafiya ana jefarwa, to kaga ya kamata mutane su lura da me suke yi. Amma idan aka za aka ce kamar tsawa ce take kawa, kaga ai babu wani abin da ɗan adam zai yi.
To za ka ga cewa ana samun irin wannan mummunar gobara a irin waɗannan ƙasashe kamar Amurka da wasu ƙasashen Turai. Amma kamar ba a cika samu a yankinmu na nan wuraren Najeriya ba.
Mu dai a Najeriya, na ɗaya dai musamman a arewaci, ba mu da bishiya irin wannan. Biranenmu za ka gan su duka babu, ba mu da shuke-shuken bishiya da tsirrai irin waɗannan da ake gani a manyan birane na duniya.
Sannan kuma mu kamar mu da a nan Najeriya, iskar da take nan, musamman jihohinmu na arewa, gaskiya ba ta da ƙarfin da a ce ta ruruta wuta da ta kai irin wannan da ake gani.
To muna godiya Farfesa Adamu Tanko. To sai tambaya ta biyu da za mu amsa a cikin shirin namu na yau da muka samu daga Munir Sale, wani shi kuma ke son a tambaya masa masana kiwon lafiya me yasa ake cire beli, sannan rashin cirewa na da illa? To domin samun amsar wannan tambaya na tuntuɓi Dr. Bashir Lawan, wanda ƙwararren likita ne a ɓangaren hanci, kunne, maƙoshi da wuya daga babban asibitin Katsina.
So a cikin baki na ɗan adam, yawanci baki yana da marfi. A ƙarshen marfin baki akwai wata tsokawa da ta ɗanyo ƙasa, shi ake ce ma beli. So wannan beli ɗin yana da amfani. Amfanin shi shine yakan rihe bayan hanci lokacin da mutum ya zo zai ci abinci mai ruwa-ruwa haka, ko kuma zai furta kalamai wanda suke ba a buƙatar hanci ya shigo, wato ma'ana haruffan da ba a son su biyu iska bi ta hanci. Sannan kuma wurin haɗa abinci mai tauri shi ma yana taimakawa wurin tura abincin ya tafi ƙasa. So amfanin shi kenan. So amma al'ada ce ta Bahaushe, wasu lokuta akan suna cire bele ɗin haka.
To amma me yasa ake cirewa?
To su suna cewa yawanci saboda cututtuka da suke samun yara idan ba a cire ba. So kamar ina ganin kurakure ne haka din, saboda shi beli ɗin, kamar yadda na ce, Allah baya halitta wadda take mara amfani. Ga amfani shi ne ya kasance wurin cin abinci din da wurin magana.
To wanda kamar ba a cirewa ba, idan ya girma belin na damu mutum ne, ko an cire ko ba a cire ba ba zai damu mutum ba?
Eh, so wasu lokuta yakan damu mutum din, tunda akwai wanda yakan yi tsawo sai ya yi ƙasa ya riga ɗan shafa cikin hanyar abinci din, sai ya kasance mutum yana ɗan damun shi. Amma dai yawanci gaskiya ko ba a cire ɗin ba, ba wani matsala ba ne ba. Sai dai matsalar shine cire wadda Hausawa suke, mutanen mu suke, yawanci za ana iya waftar shi da yawa yayi yawa wurin cire, maimakon ya kasance wajen tushen shi aka cire ɗin, sai ya kasance an yanka da yawa. Idan aka yanka da yawa ɗin, aikin shi ya zama ya yi rauni, mutum na iya samun hanta-hanta, ya riƙa yin hanta-hanta da sauransu.
Ka yi bayanin cewa wani lokaci yakan ɗan yi tsayi, to kamar idan ya tsayi har yana dama mutum, idan aka zo asibiti cire shi ake ko kuma magani ake sha?
Yau sai a ɗan rage, ana iya ɗan rage tsawon shi kaɗan haka, ana iya cire a ɗan rage tsawon shi.
To kamar cire shi gaba ɗaya yana da kamar illa ga lafiyan ɗan adam?
A shine nace in dai cirewa za ta zamanto ta hankali, tunda ai kamar al'ada ce wadda ta daɗe shekara aru aru ana cirewa ɗin, inda za a ɗan cire, ba cirewa ta zama ta an yi ta da yawa ba, ba matsala. Sai dai wurin cire, saboda wasu in aka zo sai a cire da yawa har ya zama to an samu wannan raunin, nan ne ke da matsala ɗin.
To a gaida Dr. Bashir Lawan, ƙwararren likita daga babban asibitin Katsina. To tambayar ƙarshe da shirin zai amsa a yau tarihi ne da masu sauraro suka buƙaci mu ba su da dama dai sun tura da wannan tambaya a shafukanmu na sada zumunta, inda suke cewa BBC Hausa, da Allah ku ba mu tarihin Ibrahim Isa, sannan ina ya shiga ne kwana biyu ba ma jinsa. To domin amsa muku wannan tambaya na gayyato Ibrahim Isa da kansa, wanda a nan sashen Hausa na BBC muke mai lakabi da babban yaya.
To tarihi na dai, ni haifaffen garin Deba ne a ƙaramar hukumar Yamaltu Deba da ke jihar Gombe. An haife ni a 1969, kuma na yi makarantar firamare a cikin garin Deba da sakandare a Pindiga. Na kammala Pindiga 1986, na wuce makarantar sharar fagen shiga jami'a ta Bakas Bauchi, inda na kammala 1988. Daga nan kuma na wuce Jami'ar Bayero ta Kano, inda a nan na yi digiri na na farko a Hausa, na kammala a 1993. Na yi digiri na biyu nan ma a Kanan, kazalika a Kano na yi digiri na uku, wato PhD.
Kuma duka a fannin Hausa ne ko fannin da ya shafi jarida kai?
Duka a ɓangaren nazarin harshen Hausa da al'adu na yi, sai kuma shi karatun aikin jarida shi ma na yi shi daban, na yi babbar diploma wadda duk a ɓangaren aikin jarida kenan.
To bayan nan kamar yaya ka tsinci kanka a wannan aiki na jarida, kamar daga wace shekara ka soma aikin jarida?
To kafin na yi aikin jarida na yi aiki na wato koyarwa. Na yi aiki na ƙashin kaina a makaranta mai zaman kanta sakandare haka ta mata, College of Islamic Studies da ke Bauchi. Wa bayan na gama makarantar sharar fagen shiga jami'a tukunna kafin na wuce jami'a.
Bayan na kammala jami'a kuma aikin da na fara koyarwa ne a kwalejin shari'a da addinin musulunci da ke Misau a tsohuwar jihar Bauchi kenan, wato College for Legal and Islamic Studies Misau. Daga nan na koma bayan an ƙirƙiri jihar Gombe na fara aiki a gida a 1999. Nan ne na fara aikin jarida a gidan talabijin na jihar Gombe da kuma gidan rediyo. A nan ne ta aiki na tsawon lokaci wanda 2008 kuma na fara aiki da sashen Hausa na BBC har zuwa 2024, kusan shekara 16 kenan.